Gaskiya ne, ƙasarmu muna cikin matsaloli, amma ni ta inda nake kallon matsala shine ba da gaske muke yi muna son gyaran ƙasarmu ba. Duk faɗi muke yi a baki kawai. Domin babbar matsalan da ta hana ƙasarmu ci gaba corruption ne. Corruption ne. Komi ka taɓo kake ganin shine matsala, wallahi da an matsa tobali ɗaya ko biyu, an haƙa ƙasa mataki ɗaya ko biyu, za ka je ka iske corruption ne dalilin wannan abin. Komi. To kuma corruption ɗin nan fa ba da gaske muke yi muna son ƙarshen shi ba. Don ni na daɗe ina ma tunani, wai shin zai yiwu ɗan Najeriya ya rayu ba corruption? Na daɗe ina wannan tunanin shekara fiye da 10. Wai da gaske ɗan Najeriya yana son maganin corruption? Kuma da gaske zai iya rayuwa ba wannan corruption ɗin? Wani sector ne kansan corruption bai ƙarar da shi ba? Ta yaya za ka rayu? Yanzu da yawa nan 'yan canji ne. Idan aka daina corruption sai dai su koma ƙauye noma. Saboda suna dogara ne da kuɗin da ake kawa cikin dare, miliyoyi ko biliyoyi a canza. Misali kawai nake yi, ba su kaɗai ba, misali kawai. Ɗan property a Abuja, insha Allahu ba da kuɗin mortgage ake sayan wannan gidajen ba. Mafi yawa kuɗin corruption ne. Wannan wallahi misali biyu ne, kowa da kowa, kowa da kowa, har da limamai, kowa da kowa yana rayuwa akan corruption ne. In na ce kowa da kowa ba ina nufin afrad ba, wata ina nufin mafi yawan al'umman ƙasa. Saboda wallahi har sai mun gyara. Kuma shi ɓarna baka cewa ai wanda ya ɓarnan biliyan 1 ko 2 ko 3 shine maɓarnaci. Kai ma, kai ma.